Ke Ummi, kai? Yaushe kika shigo har kika zo ki kwanta?
Tun ɗazu na shigo, ba na zo baka nan ba.
Shine kuma zaki samu waje ki rashe rashe?
To ai zafi ake yi, kuma sai na ga ga fanka a ɗakin ka da AC.
A'a, ke ma ba akwai fanka a gidanku ba?
To ai bamu da wuta layin mu.
Ummi, yanzu fa na wuce ta ƙofar gidanku fa na ga wuta.
To ni ba na zo na yi bacci ba kawai.
Tun yaushe kika zo?
Tun ƙarfe 1.
Ya aka yi kika samu kinto?
Tun wancan mukullin da yake gona.
Kan bala'i. To Ummi, maimakon ki kwanta a ɗakin ku fi sabilillahi.
To a ɗakin mu akwai hayaniya, nan kuma shi ba hayaniya. Ba kuma azumi nake yi, ina shan wahala, ba kai kace in daina karyawa ba?
Eh, haka ne.
To kuma ina shan wahala yasa na zo na kwanta a nan.
Sanni, oke yau baki karya azumin ba? Gaskiya kin yi ƙoƙari, amma bai kamata ki zo ki kwanta ba, tashi ki wuce gida ki je can ki kwanta.
Can wallahi akwai surutu kuma akwai zafi.
Nan ma ba kin surutun maƙota?
To ai su ta gefen suke yi.
Ok, ke kuma a gidan ku wajen ki ake zuwa ai?
Cikin ɗakin ake surutu.
Ok. To yanzu kai, ni da na dawo ne na gaji fa in kwanta.
To ga katifanka na ƙasa, ka kwanta a kai ma.
Ke kin gaje mun gadon kenan.
In na tashi ƙarfe 5 sai in tafi.
Kai, Ummi, yanzu ƙarfe 3 fa yanzu, har sai na jira ƙarfe 5?
To ga katifanka, sai ka juya fankan nan kanka, sai ni kuma in ƙara AC na yi bacci.
Ummi, to ba matsala, bari dai na koma waje gaskiya.
To ka je ɗakin abokin kan can mana.
Yanzu dai kin kore ni.
To ai ni zan ba kai kace ka daina karya azumi ba?
Eh.
To sai ka bar ni na zauna na sha iska.
To shi kenan. Wai gaskiya kin yi zuru-zuru da ke kuwa. Yau in kin kai nawa?
2.
Yau in kin kai nawa?
Yau in na kai 4 da rabi rabin da nake yi kuma na haɗa 10.
Da rabi rabi kuma? Rabi rabin har na kwana 6 kika yi? Ai wannan ba wani azumi, ai ba azumi rabi.
To azumi na 4.
Katuwa da ke yanzu an yi azumi 12 ke 4 kika yi.
To ai zan kamo ku.
Za ki kamo mu ta ina za ki kamo mu? Mu ai ba tsayawa za mu yi ba.
Da nawa kuka fi ni?
Azumin ki 4 fa kika ce. Wai?
To ban yi ƙoƙari ba ne.
Katuwa da ke kin yi azumi 4, an yi azumi 12 kin yi azumi 4.
To ban yi ƙoƙari ba ne.
Kin sha kusan 8 fa kenan.
To ban yi rabi rabi ba ne. Kai kake cewa babu ai.
Rabi Rabi rabin ba shi da amfani azumi rabi.
A azumin yara ne.
To ke yarinya ce?
To ni babba ne?
Eh mana, katuwa ce ke mana. Ummi iya ya rigima. Bari in je ɗakin abokanai na. In kin fito ki kulle ƙofa.
To. Sai an jima. Shawara, ka ɗaga muryan ka jijjiga ta kanta a sama kanta ta ƙasa. Sai ka tambaye ta ya take jin azumi, ya take ji kanta yake yi. To wallahi abin da nake ji yau kenan.
Azumin yau kina ji kamar an jijjiga ki?
Kamar an jijjiga na. Har wani jiri-jiri nake ji.
Ke dai raguwa ce wallahi.
To na yi ƙoƙari fa. A shekara 9 na yi azumi, na yi azumi 12.
Kamar ya shekara 9?
Shekara na 9 ne. Ko ɗauko ma date of birth na ka gani.
A'a, date of me za ki ɗauko ba date of birth ba, ke ce shekarar ki 9?
Shekara na 9 wallahi, haka na ce. Haka na gani a jikin wannan nawa.
Bari dai an sha ruwa sai a sake tambaye ki.
Sai yanzu ba a hankali na nake ba ne. Wallahi a hankali na nake, shekara na 9. Duk ɗan shekara 9 in za ka kewaya Najeriya ba mai ƙwari na wallahi.
Ke dai ni ban taɓa ganin mai rakin azumi irin ki ba.
To ba dole ba wallahi. Mutum yana jin azumi zai faɗa don kar a sa shi aiki. To za ka yi shiru ne? A sa ka aiki ka je ka faɗi.
Yanzu an za a ke ki anguwa uku ki je ki dawo fa.
Ai ko kwana 3 ne a bakin ƙofa zan laɓe wallahi, ba inda zan je. Inda na ce ma mutumin baya nan.
Inna lillahi.
Alƙur'an ba zan iya zuwa ba.
Sai ka ce wadda ta yi sahur da kalaman soyayya.
Wallahi ni ma ina ga da kalaman soyayya ne. Ni ba na sahur fa. Duk makara nake yi, duk azumin nan sau ɗaya na taɓa yin sahur.
Shi yasa yake wahala.
Sau ɗaya na taɓa yi wallahi.
Eh, sannu.
Amma yau fa zan yi.
In ba za ki kai ba sai a kawo abinci.
Ni na yanka yara a soya musu.
A sai a kawo abinci ki ci.
Haba dai, ƙarfe nawa? Ƙarfe 3 fa da 47.
To.
Na rantse wala kiri ba zai saurara min a wannan shekaru na.
To in kuma azumin ya sanadi yake fa?
Masha Allah, to ai na fi kowa jin daɗi, na sha ruwan alkausar a aljanna.
Masha Allah. To tashi ki nafila yanzu.
Sallar la'asar zan yi.
Ki dinga nafila, ki wuni kina nafila, azumi neman lada ake.
Eh, zan dinga yin da dare lokacin ina ƙoshe. Amma wallahi la'asar ka san ba dan ya zama dole ba a cikin Ramadan Karim, in ba haka ba zan cire la'asar a salloli, zan cire isha. Wallahi la'asar ka ga lokacin yunwa ya fara damun mutum. Isha kuma ka ƙoshi kana buƙatar ka kwanta kawai ka yi bacci.
Masha Allah, sannan ya sha lele ya gata. Sai an sha ruwa ta da mutane da surutu.
To in aka sha ruwan haɗuwa muke, ni nake damun ka da su.
Eh mana.
A ina muke haɗuwa to?
Ok, ba ma haɗuwa?
In an sha ruwa muna haɗuwa? Ba ma haɗuwa, sai dai in wasu ne suke kama munafunci ina ta wannan nasu da surutu.
Ina gabatar muku da sahihin magungunanmu da muka saba kawo muku su a kullum. A yau ma mun sake kawo muku maganin sanyi, basir, ƙarfin maza, maganin ciwon ulcer, hawan jini, ciwon siga, duk muna da su. Sannan maganin ƙarfin mazan mu sahihi ne wanda zaka daɗe kana saduwa da iyali. Sannan kuma muna da maganin ulcer. Ka musamman ma a wannan watan Ramadan da muke da shi, akwai masu fama da ciwon ulcer. To insha Allahu idan ka yi amfani da wannan maganin, za ka yi watan Ramadan cikin kwanciyar hankali, kuma Allah yadda za ka rabu da ciwon ulcer. Sannan kuma masu fama da ciwon sanyi, wato ciwon sanyi wanda yake hana haihuwa, wanda yake toshe mahaifa, kuma muna da maganin ku. Sannan akwai sanyin mara, akwai sanyin gaɓoɓi, akwai sanyin fata, duk muna da waɗannan magunguna. Duk mai buƙata zai tuntuɓe mu akan wannan lambar. Sannan kuma idan har ba magani zaka siya ba, kakka kira kuma kakka yi magana ta WhatsApp. Dan Allah. Kuma sannan sai mutum ya tura mana kuɗi muke tura magani. Kar ku manta akwai maganin hawan jini, sanyi, ciwon siga, typhoid, malaria. Muna da magunguna masu kyau, in Allah ya yarda duk mai buƙata ya mana magana.